Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ban San Laifina Ba na marubuciya Nick Lady, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Halim nake karanto muku. Ga sababbin zuwa wannan channel tamu, sai su danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin ne mun tsaya ne a inda Shukura ta biyo Fatima tana son kashe ta, inda take roƙonta don Allah kar ta kashe ta. Ana cikin haka ne kuma ta yanke ta a hannu har ta saki ƙara. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Daidai lokacin Momi ta fito za ta ɗauki ruwa, ta ji ihun Fatima, ta yi wajen da gudu har tuntuɓe take. Jini ne yake fita daga hannun Fatima, inda Shukura idonta ya rufe. Ta ɗaga wuƙa za ta caka mata a ciki, Momi ta yi saurin riƙe hannunta tana faɗin, "Ke lafiya kike kuwa? Shukura, me haka? Kina da hankali? Me kike yi ne? Kashe 'yar mutane kike son yi?" A ruɗe Momi take magana tana riƙe hannunta. Saukan mari ta ji a fuskarta, ta yi saurin juyowa tana kallon Daɗi da ransa ya yi bala'in ɓaci. Cikin kuka take cewa, "Babu wanda zai hana yau na kashe wannan annobar. Zamanta ba alkhairi ba ne a gidan nan. Momi wanda nake matuƙar so a kanta ya wulaƙanta ni, ya ci min mutunci, ya tozarta ni. Ya ce min ita kaɗai yake so. Gwara na kashe ta, na san babu ita a duniya, inda ni ma na rasa ita ma ta rasa." Rike ta Momi ta cikin tsawa ta ce, "Ke Shukura, ki dawo cikin hankalinki, in ba haka ba zan yi mugun saɓa miki. Akan wani zaki kashe Fatima dan baki da hankali?" Wajen Fatima Daɗi ya nufa, sai kuka take, hannunta riƙe da ɗaya hannun, banda zubar jini babu abin da yake. Rike mata hannun yayi suka fita daga falon. Zama Shukura ce tana faɗin, "Wallahi sai na kashe ta, ko ba yau ba sai na hallaka ta." Mari Momi ta bata a fuska, kafin ta da daidai ta ƙara kifa mata wani mari. Tana faɗin, "In zaki da hankalinki, ki da hankalinki malama. Kina tunanin in kin kashe ta ke ma barin ki za a yi? Dole ke ma ki bi ta. Allah ya sa ba ke kaɗai muka haifa balle abin ya dame mu. Banza wacce ba ta da tunani." Ajiyar zuciya kawai Shukura take tana haɗe rai. Yadda wukar ta yi ta shiga ɗaki da gudu ta kulle kanta. Daɗi kuwa kemis suka wuce, aka wanke mata wajen da yake zubar jini, aka ɗaure, sannan aka yi mata allurar titi suka dawo gida. Mummy na zaune a falo suka shigo, ta miƙe da sauri tana kallon Fatima. Cikin rawar murya Fatima ta ce, "Dan Allah Momi, ki ba wa Anti Shukura haƙuri kar ta kashe ni, ina so na ƙara ganin Momi na kafin na mutu." Rungume ta Momi ta yi tana share hawaye, zuciyarta cike da tausayin Fatima. Ɗakin Momi suka shiga. Momi ta kwantar da ita tana shafa kanta alamar rarrashi. Haka har bacci ya gaba da ita. Kallon Daɗi Momi ta yi da ke zaune a kan bedside. Ta ce, "Ya kake ganin lamarin Shukura, anya aljanu ba su taɓa ta ba?" Tsaki Daɗi ya ce, "Babu wasu aljanu, iskanci ne kawai da tsabar tsana da suke yi wa Fatima ita da Suhail shi ya jawo haka. Amma Allah ya kai mu gobe zan san yadda zan yi, ku kwanta tare da Fatima don ta tsorata sosai." Mummy ta amsa da to, sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Washe gari Fatima ta tashi da wani ciwon kai da zazzaɓi mai zafin gaske. Banda rawar sanyi babu abin da take. Kiran darta aka yi mata allura, sannan bacci ya ɗauke ta. Kiran Shukura Daɗi ya kalle ta ya ce, "Shukura, a ina kika koyi kisa ban sani ba? A ina kika koyi rashin imani da tausayi? Yanzu kina ƴar ƙaramar ki da ke har kin san ki ɗauki wuƙa ki yi ƙoƙarin kashe wacce take kamar ƙanwa a wajen ki? Zama da ƙawayen banza ya kawo hakan kenan ko? Ko kuma a makaranta kika koyo? Dan dai wannan ba tarbiyyar zuri'ar mu bace gaba ɗaya." Wanda share hawaye babu abin da Shukura take, amma har a lokacin bata yi da na sanin abin da ta aikata ba. Ta ce, "Na Allah Daɗi, ku yi haƙuri, sharrin zuciya ne ya ja ni na aikata hakan. Ku yi haƙuri, ba zan sake ba." "Ki ma sake mana, na riga na gama yanke hukunci, babu ke babu zuwa makaranta, na farko kenan. Na biyu, babu ke babu riƙe waya. Na uku, babu ke babu fita daga gidan nan sai dai inda ni. Na huɗu, cikin samarin ki ki fitar da ɗaya a ɗaura muku aure. In kuma kiya ki, zan aura miki wanda na ga dama. Tashi ki bani waje." Miƙewa ta ta shiga ɗaki, zuciyarta sai ƙara zuga ta take akan Fatima. Kallon Daɗi Momi ta ce, "Gaskiya wannan hukuncin da ka yanke ya yi mata tsauri.
Ya kamata a sassauta mata, ko babu komai mu muka haife ta, bai kamata mu yi mata haka ba. Dadi ya ce, na riga na gama yanke hukunci. Cikin fada-fada Momi ta ce, haba dan Allah, wannan hukuncin ya yi tsauri. Ni fa mahaifiyarta ce, ba wai dan bana son ta yasa nake mata haka ba. Ina yi ne kawai dan ina tausayin Fatima, amma ba wai dan na fi son Fatima ba. Dan haka ba za a fifita Bari akan 'yata ba wallahi. Tana gama faɗa haka ta miƙe ta shiga ɗakinta. Murmushi Dadi ya ce, ya da uwa sai Allah. In banda haka yarinyar da ta yunƙurin kisa, ai abin da ya cancanci a yi mata kenan. Da yamma kamar kullum yayan Fatima ya iso cikin gidan, a parking space ɗin gidan ya tsaya aka kira masa ita. Tun daga yadda ta fito ya san ba ta da lafiya. Bai bari ta ƙaraso ba, ya fito daga mota a ruɗe ya ƙarasa wajen ta ya riƙe mata hannu yana faɗin, "Beauty, lafiya? Me ya same ki?" Kuka ta fashe da shi tare da faɗin, "Anti Shukura ce jiya da daddare ta ɗauko wuƙa ta ce sai ta kashe ni." "Me? Kina nufin ita ta ji miki wannan ciwon?" Ta ce, "Yi, ita ce, amma Daddy ya yi mata faɗa sosai." "Faɗan banza, faɗan wofi, wallahi ba zan bar wannan ba sai yarinyar nan ta yi prison. Zan nuna mata ko ni waye a garin nan. Nan gaba ba za ta sake ko gangancin taɓa ki ba, balle ta ce za ta kashe ki." Cikin ɓacin rai yake maganar, idon shi ya koma ja. Zarar da Fatima ce ta ce, "Dan Allah ka yi haƙuri. Ba na so ka kai ta prison, saboda ba dan su Momi ba da yanzu ban san a duniyar da nake ba. Dan Allah ina so ta ci darajar su." Cike da mamaki yake kallon ta, shi tun da yake bai taɓa zaton Fatima tana da hankali da wayo ba, kuma ta bashi mamaki. Sai ya koma abin da ta sai ya burge shi, yarinya karama amma sai babban tunani. Bai ce komai ba ya ja hannunta suka je wajen motar. Ya kalle ta ya ce, "Wato akan wani dalili ne za ta kashe ki?" "Wai saboda ka ce ba ka son ta, ni kake so, shi yasa za ta kashe ni, in ya so kowa ya huta." Zai yi magana kenan ya hango fitowarta, da alama wajensa za ta ƙaraso. Haka kuwa aka yi, tana zuwa wajen ta kalle ta ce, "Daddy ya sanar da ni akan na fitar da miji, ni kuma kai nake so, don haka zan sanar da shi." Me ya kalle ta sai ya kalli Fatima ya ce, "Beauty na, anya wannan banzar yayar taki ba ta da taɓin hankali?" Da sauri Fatima ta ɗago ta kalle shi. Gira ɗaya ya ɗaga mata ya ce, "Yes mana. Don ba mahaukaciya ba, waye zai zo waje babu sallama ya fara zuba kamar ruwan sama? In ba shashasha ba, wace za ta zo wajen namijin da ya ce baya yi baya so, ta zo tana yi mishi magana aure, in ba banza ba? Wace ta yunkurin kashe wacce nake so, ƙanwata, sannan ta zo tana faɗa min wani take so don ƙwaƙwalwarta ta toshe da dusa?" Juyawa yayi ya kalli Shukura ya ci gaba da faɗin, "Ba na son ki kuma ba zan taɓa son ki ba har abada. Fatima ita ce burin raina, ita ce matata. Na haka za ki iya ɗibar ƙazaman ƙafafuwanki ki bar min nan. Kuma in kin cika mai sona, in kin cika 'yar halak, daga yau ki manta da ni a rayuwarki." Yana gama faɗa haka ya rufe motar ya ja suka fice daga gidan shi da Fatima. Ko motsin kirki kasa yi ta yi, da ƙyar ta ja kafarta ta shiga ciki. Tunda ya bar gidan ya haɗe rai, sai faman mita yake shi kada yana zazzaga bala'i. Ita dai Fatima shiru ta dan tsoro ya bata, bar taɓa ganin ran shi ya ɓaci haka ba. Bai wuce ko ina ba sai zuwar suka shiga Sahad Store. Siyayya ya mata sosai kamar baya son kuɗin. Bayan sun gama suka da mota suka ɗau hanyar gida. Kallon shi Fatima ta ce, "Yayana, ka yi haƙuri, na ga ranka ya ɓaci sosai." Sakin fuska ya ce, "Beauty na, ina son ki sosai," ya faɗa yana ƙara riƙe hannunta. Ganin ya saki fuska ya sa ita ma ta murmushi suka ci gaba da hirarsu. A ƙofar gidan ya fakin ya kalle ta ya ce, "Beauty na, gobe jirgin asuba zan hau, zan koma Ingila in ci gaba da karatu. Amma duk daren daɗewa zan dagare ki, rubuta ki ajiye." Hawaye ne ya fara zariya a idonta tun tana kuka a hankali har ya fara fita. Dafe kai yayi cikin tsananin tashin hankali. Ya ce, "Don Allah Beauty, ki daina kuka. Na faɗa miki zan dawo, ba don karatuna ba babu abin da zai sa ni tafi na barki. Ki yi shiru, ba na son ganin hawayenki ko kaɗan." Share hawayenta ta yi ta ce, "Yanzu shikenan in ka tafi bayan da wanda za mu dinga hira? Yana wallahi ba na son ka tafi, wani abu nake ji yana min yawo a jikina. Dan Allah ka tafi ka bar ni." Ta faɗa tana ƙara rungume shi tare da fashewa da kuka mai tsanani. Rasa yadda zai yi kawai sai ya lumshe ido yana dukan bayanta alamar rarrashi. Da a ce ba tare za su tafi da Mami da Umma ba, Da ɗaukan ta zai yi kawai su koma Abuja. Amma ina zai kai Fatima shine tunanin da yake. Katse masa tunanin dai da faɗin, yanzu ka tafi, yaushe zaka dawo? Ɗago kai yayi ya ɗago ta daga jikin shi ya riƙe fuskar ta ya ce, ni kaina ban san lokacin da zan dawo ba. Saboda Abba ya ce ba zan kuma dawowa hutu ba har sai na yi masters ɗina. Amma zan san yadda zan yi na dawo ko dan na zo na tafi da ke. Beauty na, kar ki dinga kula samari ko ba yanzu ba, bana so ki yi min wannan, bana so kin ji, ki yi min wannan alfarma. Ajiyar zuciya ta ce, ka yi min alƙawarin zaka dawo. Murmushi ya shi ma ya ce, ai na yi miki promise zan dawo. Dariya ta ce, to ni ma na yi maka alƙawari ba zan dinga kula kowa ba ko 'yan school ɗinmu ko? Hannu ya bata suka tafa, ya saka hannu a aljihu ya ɗauko wani zobe mai kyan gaske ya kamo hannunta na dama ya zura mata. Ya kalle ta ya ce, Beauty, duk tsanani duk wuya kar ki rabu da wannan zoben. Ko da kin ƙara girma kin ji? Buɗe shi kawai zaki yi zai miki daidai. Ina son ki sosai. Insha Allah sai na aure ki. Ita kuwa da ta ja ambaci aure sai ta ji wani iri. Duk da bata ga komai a ranta ba tunda tana da ƙarancin shekaru. Murmushi ce tare da kallon zoben ta ce, yaya yana da kyau sosai, na gode. Zai yi magana kenan wayar shi ta yi kara, duba yayi. Bai ɗaga ba ya juyo ya kalle ta ce, to Beauty, suna yi min waya wanda za mu tafi da su, na san jira na suke yi. Ki riƙe min alƙawarin da kika ɗauka kin ji? Jikinta ne ya sanyi ta fashe da kuka ta fita daga motar a guje. Ta yi cikin gida tana share hawaye. Shi ma shiga motar ya ba mai gadin gidan ya ce ya shigar mata da kayan. Saboda ta bar su ma abu ta manta. Shi ma fita daga gidan zuciyarsa ta yi mishi wani iri da kunci. Ita kuwa Fatima tana zuwa ta fada jikin Momi ta fashe da kuka mai tsuma zuciya. Cikin tashin hankali Momi ta ce, Daughter lafiya? Me yake faruwa? Cikin kuka ta ce, Momi yayana, yayana, sai kuma ta ƙara fashewa da kuka. Me ya same shi, yana ina yanzu? Momi ta faɗa a ruɗe. Momi, gobe zai koma Ingila makaranta, shikenan yanzu ba zan kuma ganin shi ba. Ajiyar zuciya Momi ta sauke. Na ita har ga Allah ta ji wani mummunan abu ne ya same shi. Shafa kanta ta yi tana bata haƙuri. Mai gadi ne ya shigo da kaya ba Momi ya juya ya fita. Tun tana kuka bacci ya ɗauke ta. Bayan kwana 3 babu ranar da za ta fito ta koma Fatima ba ta yi zancen yayanta ba. Tun tana ba mutane dariya har ta koma ba su tausayi. Dama haka sabo yake, akwai daɗi. Idan rabuwa kuma ta zo babu daɗi. Tana zaune a ɗaki tana kallon zoben da ya bata, ƙara kallon zoben ta a fili. Ta ce, dama wai da rubutu a jikin zoben nan? Gashi an saka F and F. Kenan shi ma sunansa daga F ya fara? Haka ta dinga surutunta har lokacin Islamiyya yayi. Ta miƙe ta tafi. Mary, idan kika sake kika zubar da cikin nan sai na sake ki, Daniel ya faɗa yana huci. Tsaki ta cikin masifa ita ma ta ce, na rantse da Allah sai na zubar da shi. Haka kawai dan ya taso cikin baƙin ciki kamar yadda Elena ta taso, impossible. Cike da takaici ya kalle ta ya ce, ni ke faɗa wannan maganar? Ko da yake ba laifinki ba ne, laifina ne da kika zuga na kori matata. Kuma kika batar min da daughter. To bara ki ji, in har kika zubar da cikin nan, wallahi police ne za su raba mu. Yana gama faɗa mata haka ya shige ɗaki. Ɗakin Cecilia ya shiga yana ƙarewa ɗakin kallo, zuciyarsa cike da kewar Elena. Don har yanzu bai fara nadamar rabuwarsa da Cecilia sosai ba. Hoton Elena ya ɗauka ya rungume a ƙirjinsa yana faɗin, ina kika shige ne daughter? Baki san na yi missing ɗinki sosai ba? A ina zan ganki? Sai sumbatu yake yi yana ta roƙon Allah ya da mishi da yarinyarsa. Shekara 2 kenan rabonsa da ya ganta a idonsa, yana matuƙar kewarta. Haka ya dinga magana shi kaɗai har ya gaji ya miƙe ya fita. Mary kuwa jin ya ambaci police ya sa duk ta tsorata. Dan a duniya ta tsani haɗuwarta da su. Cikin fargaba ta ce, gwara na bar cikin nan, in ba haka ba in ya kai ni wajen su kashe ni za su yi. Cikin sanyin jiki ta ja kafarta ta shige falo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.